إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 27 ga watan Ramadan, hijira ta 1445. Wannan rana ta yi daidai da ranar 6 ga watan 4, shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 27 a cikin majalisar tafsir da muke yi a wannan wata na Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. A yau insha Allah za mu tashi a aya ta 32 a cikin suratu Fatir insha Allah. Za mu amsa tambayoyi da kuka turo. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Ya ce ina son ƙarin bayani akan yadda ake ciyarwa na tsohon da ya daina azumi. Abinci da faffe ne ko ɗanye, kuma mutum zai iya haɗawa ba lokaci ɗaya ya bayar ko kuma kullum zai dinga ciyarwa? E, yanda babu takura wajen sha'anin ciyarwar, mutum yana da zaɓi. Mafiya yawan malamai sun ce a ciyarwa shine rabin sa'i, mudu 2 ga kowace rana, mudu 2 na abinci na wato ko shinkafa ko masara ko alkama ko maiwa ko gero ko dawa, a mudu 2, mudun nabi guda 2, rabin abin da ake bayarwa ga kowane mutum lokacin zakar da kai. To shine a maimakon kowace rana. A mafi kyau a kowace ranar ya bayar, ranar da zai yi azumi, ranar da ake azumi in bai yi ba sai ya bayar a maimakon wannan rana. Wannan hanya ɗaya kenan, ko wannan shine kaulin mafiya yawan malamai, shine mazhabar Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal. Ban kiyaye mazhabar Imam Abu Hanifa ba. A zaɓi hanya ta biyu shine yayi abinci a kowace rana, ya kira miskini ya bashi. In kuma ya bari sai watan ya gama ga baki ɗaya, sai ya kira, sai yayi abinci wanda zai ishi miskinai 60, ya kira su ya kaddamar da abincin su ci, shi ma yayi. Domin tsakanin 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne sai da ya yi 120, shi kaɗai sai da ya yi guda 120. To Anas ibn Malik a ƙarshen rayuwarsa saboda girman shekaru baya iya azumi. To ya kasance a ƙarshen watan Ramadan sai ya yi abinci a kirawo miskinai guda 30, sai su zo, da 60 na ce ko? Eh, ba ka fara ba ce, azumi ne na guda 30, sai a ƙaddamar musu da abincin sai su ci. Wato ko irin iftaru sa'im ɗin nan, abincin buɗe baki aka yi aka ba ma masu azumi suka yi, wannan ya wadatar. Saboda haka waɗanda suke da iyaye ko iyaye masu girman shekaru ko masu larurar rashin lafiyar da ba a tsammanin waraka daga gare shi, to in suka tashi za su yi ma waɗanda suke jibintar al'amarinsu, suna da ɗaya da suna za su iya yin ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda biyu. La'alla ai abincin da zai ciyar ya ƙosar, wannan shine yafi, wannan shine yafi. Duk da yake shi kansa bayar da ɗanyen abincin shi ma yana da tasa hikimar, dan ta yi miskini ne watakila an ɗan bashi abin da zai ci na yau, yana tunanin na gobe. Don haka idan aka bashi mudu 2, hankalinsa ya kwanta, ya san cewa gobe za a ɗora tukunya a gidansa, sai ya ji daɗi. Saboda haka kowanne daga cikinsu akwai maslaha. Don haka kowanne mutum yayi yayi.
Sai kuma tambaya ta biyu, wannan ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da na Alaramma, amin. A kan wakalla, dan Allah ya hukuncin matar da take da ciki mijinta ya rasu, kamar yadda yake in ta haife shi kamar yadda yake in ta haife shi shine iddata, to sai ta yi bari, ya hukuncinta? Idan mace tana da ciki sai mijinta ya rasu, to iddarta za ta ƙare da haihuwa. Iddarta za ta ƙare da haihuwa. Har malamai suna cewa da za ta haihu ba ma abin yana kan makara, ba a je an binne shi ba, ta gama takaba, ta gama takaba. To wannan hukuncin haihuwa kenan. To hukuncin ɓari fa, kamar yadda ya zo a cikin tambayar. To hukuncin ɓari yana da hali guda biyu. Idan ɓari ya zamanto jini ne kawai ya zuba da gudajin jini da alamar tsoka-tsoka, babu sifar halittar mutum a ciki, to wannan jinin wannan ba za a fita daga idda daga gare shi ba. Za a ɗauke shi jinin rashin lafiya ne, sai ta ci gaba da ƙidayar iddarta, ta ci gaba da ƙidayar iddata arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Amma idan ɓarin ya bai sifar ɗan adam ya bayyana a cikinsa, kamar kai ko ƙafafu da hannaye, aka ga dai alamar ɗan adam, ko da bai cika cikakkiyar kamarsa ba, irin abin da yakan zo na yaro yayin da ya kamar wata ciki da aka yi barinsa kamar a wata 5 da makamancin wannan bayan nan, to wannan ana fita daga idda da shi. Hukuncinsa hukuncin haihuwa ne. Hukuncinsa hukuncin haihuwa ne. Kuma jinin da yake zuwa na wannan bari da aka yi jinin biki ne, ana barin sallah. Amma bari na farko wanda jini ne kawai da gudajin jini da tsoka da yake fitowa, wannan ba a fita daga idda da shi, kuma jinin ba a ɗaukan, ba a bashi hukuncin jinin biki, za a bashi hukuncin jinin rashin lafiya ne. Mace ba za ta bar sallah ba, za ta yi sallah da wannan jinin yana zuba, ta yi ƙunzugu, kuma za ta yi azumi. An fahimci bambancin abin sura guda biyu ko? Sannan shin matar da mijinta ya rasu kafin su tare za ta yi masa takaba? Na'am, wannan kamar yadda muka yi a cikin karatunmu na Suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Mun bayyana hukuncin matar da mijinta ya rasu alhali an ɗaura aure amma ba a tare ba. To kan cewa wannan ba ta da wannan, wato ba ta da sadaki, amma tana da gado kuma za ta yi idda. Za ta yi idda arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Domin wannan iddar ta haƙƙin Allah ce da kuma kula da haƙƙin mijin, kulawa da haƙƙin mijin cewa an ɗaura mata aure da shi. Don haka ba za a ce ana yana rasuwa ta zo kuma an zo watakila a ranar ko a kashe gari ta zo ta fara zance za a aure ta ba. Wannan akwai nau'i na wato rashin kulawa da rashin tausasawa da rashin jimami da rashin da aka yi a tare da kusancin alaƙa, duk da yake ba a tare ba. Wannan shine fatawar sahabbai, kuma ma Ibn Abdullahi bin Mas'ud ya kafa hujja akan wannan da abin da aka ruwaito daga manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Yace haka nan mai al'ada, haka nan ma wadda aka sake ta za ta yi masa takaba. Na'am, idan aka saki mace bayan ba a tare da ita ba, to wannan saki ne ba'i ne, ba mata bace. Saboda haka ba za ta yi masa takaba ba, dan ba za ta ci gadonsa ba. Idan mutum ya auri mace bai tare da ita ba sai ya sake ta, to tana da rabin sadaki, tana da rabin sadaki, kuma saki ne ba'ini, ba zai iya mata kome ba, dole sai an sake ɗaura aure. To tunda saki ne ginanne ba'ini, babu ba shi da ikon ya mata kome, bata zamanto mata ba. To tunda ko bata zamanto mata ba, ba za ta yi masa takaba ba, kuma ba za ta ci gado ba. An fahimta? To sannan ya gadonsa ga wanda ya rasu? Eh, shine na yi bayanin gadon. Ita wadda yake ba a tare da ita ba ya rasu kuma bai sake ta ba, za ta yi masa takaba kuma za ta ci gado. Ita ko wadda aka sake ta kafin a tare, ita Ba matar aure ba ce, ba za ta yi masa takaba ba, kuma ba za a ba ta gado ba. Amma wadda take an tare da ita, sai aka sake ta, bayan an sake ta sai mijin ya rasu, tana cikin idda, to wannan matar aure ce, sai ta ci gaba da iddarta, ta ɗora akan wannan iddar, ta mayar da iddar ta zamanto iddar takaba, wata 4 da kwana 10, kuma za a bata gado domin matar aure ce. Wannan idan saki ne wanda yake na kome, saki raji'i, saki na ɗaya ko saki na biyu, a banda saki wanda yake katange ta, wanda ba za a iya kome da ita ba, shine saki na wato saki uku, a saki na uku ko saki uku a kalma ɗaya, ko kuma sakin da alƙali ya aukar, ko kuma sakin da aka yi hulu'i a kai. Duk waɗannan saki ne ba'ini wanda su babu kome a cikinsu. To sannan ya ce mace ce jini yake zubo mata bayan kwanakinta sun ƙare, sai ya ci gaba da fitowa, sai ya ci gaba da fitowa gare ta, amma hakan na yi mata ne kawai idan ta yi allura na tsagaita haihuwa. To malam, ya hukuncin ibadarta da wannan jinin? Eh to, yayin da ta zamanto ita ta kawo ma kanta wannan, dole sai ta tsaya ta bi ƙwaƙƙwaf, sai ta tsaya ta duba yanayin jinin. Idan ta iya tamizi a tsakanin jinin, daga jinin da yake zuwa na al'ada wanda yake mai duhu, mai wari. ‘Yan uwa mata, ku saurara, ku saurara, ku saurara. Ina ‘yan hizba ne wanda ba za su yi shiru ba? A fitar da su daga masallaci. Idan me nake cewa? Na'am, idan tana sai ta duba ta ga yanayin jinin. Idan ta iya tantancewa, bambancewa tsakaninsa, jinin al'ada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce damun aswadu yu'raf, da jini ne baki da ake saninsa, ma'ana ana saninsa daga launinsa da kuma daga warinsa. To in ta bambance tsakani, idan wannan jinin ne, sai ta bar sallah, ta bar azumi. Idan kuma ba shi ba ne, to sai ta yi wanka, ta rinka sallah, ta rinka ibadarta. In kuma ba ta da tamyizi yadda za ta tantance tsakanin jinin, to idan za ta iya komawa ya zuwa ga al'adarta a wadda take yi kafin wannan abin ya zo ya same ta ya canza mata, sai ta koma ya zuwa ga al'adarta. Wannan idan ya zamanto jinin baya tsayawa kenan. Amma idan yana tsayawa, sai dai kawai ya tsawaita mata al'adar, to sai zai iya yiwuwa cewa wannan allurar ita ce ta sabbaba mata wato daɗuwar kwanakin al'adarta, sai ta yi aiki da wannan matsawar kwanakin ba su wuce kwana 15 ba. Idan kuma yanyankewa yake, sai ta tattara. Idan ya zamanto yadda in ta tattara kwanakin ba zai wuce kwanaki 15 ba. Amma alamar da ta fi kowace isa matuƙa ita ce alamar tamyiz, wato bambancewa. Idan kuma ta zamanto mutahayyira, ta ruɗe, bata san yadda za ta yi ba, jinin ya ƙi tsayawa gaba ɗaya, to shine sai ta koma ya zuwa ga galibin al'adar mata, kwana 6 ko 7, kamar yadda ya zo a hadisin Hamnatu binti Jahash radiyallahu anha, wanda ya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata fatawa da shi. Na'am.
Mutum zai iya raba mutum
Eh, zakatul fitr zaka iya raba mutum biyu, zaka iya tartara zakatul fitr ɗinka na mutane masu yawa ka ba mutum ɗaya. Na mutum ɗaya kuma zaka iya raba shi ga mutum biyu. Amma ka tashi ka ba ma rabin kwano, eh, mai yawan zaka iya raba wa mutane. Saboda za mu tsaya a nan. Wannan tambayar, in Allah ya sa da lokaci gobe a amsa ta insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafi, shine alqur'ani, ga waɗanda muka zaɓe su daga cikin bayinmu. Faminhum zalimun li nafsi, daga cikin su akwai mai zaluntar kansa. Wa minhum muqtasid, daga cikin su akwai wanda yake tsaka-tsaki, mai tsakaitawa. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, daga cikin su akwai mai tserewa wajen ayyukan alkhairi bi idnillahi, da izinin Allah, wato da sauƙaƙewar Allah. Zalika huwa al-fadlul kabir. Wannan fifi, wannan zaɓi da kuma gadar da littafi da muka yi musu, wannan shine falala mai girma. Babu wata falala mai girma in ba wannan ba. Wato wannan kirari ne ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato rarrashi da kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yi masa albishir kan cewa al'ummarsa za ta tabbata akan tafarki har bayansa, cewa al'ummarsa za su tabbata akan hanya, ba za su bar addini ba, ba za su rabu da hanyarsa ba. Wannan bishara ce. Kuma wannan saboda ƙaryata shi da aka yi da kuma izza da kafirai suke nunawa kan cewa su suna da ita, wanda har ya kai sai da Allah ya rarrashe shi yake cewa kada ya damu da rashin jin wa'azinsu. Shi waɗanda yake masu tsoron Allah a ɓoye, masu tsaye da sallah, su ne masu jin wa'azinsa. Sannan aka rinka ambaton sifofinsu na ilimi da gane ayoyin Allah, da har ya zamanto Allah ya musu shaida cewa masu tsoron Allah, malamai kaɗai su ne masu tsoron Allah a cikin mutane. To sai kuma aka ambaci ita wannan al'umma bayan an ambaci falalar da aka yi masa da saukar da Alƙur'ani. Wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa alhaq, abinda muka yi wahayi gare ka na daga littafi shine gaskiya. To wannan ma kun ga ai tathbiti ne, tabbatar da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, da yi masa bishara da kan cewa tabbas abin da ya zo masa daga Allah gaskiya ne. To dama baya shakka sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa bisharar ta biyu ta zamanto mai isa matuƙa wajen kwantar da hankali da faranta rai gare shi sallallahu alaihi wasallam, cewa sannan idan ya kira shi gado. Gado shine abin da zaka samu ba tare ba tare da ka je ka shiga cikin kasuwanci ko ka yi ƙodago ko makamancin wannan ba. Kyauta ce kawai da za ta zo maka da babu wani ƙoƙari naka a ciki. To haka Allah ya ba ma wannan al'umma ta musulmi alƙur'ani, wanda su al'umman nan na farkon su Larabawa ba a ba su wani littafi ba. Sun kasance ana ce musu bobaye, al'ummiyun, jahilai wanda ba su da wani littafi da aka saukar musu, saɓanin waɗanda aka ba su Attaura da Linjila da Zabur. To sai Allah su kuma ya ba su littafi wanda yake shine mai wanda ya fi isa matuƙa wajen gaskiya da mu'jiza akan dukkan sauran littattafan Allah. To Allah ya zaɓi wannan al'umma da ba su littafi. To wannan falala ce. Na biyu, Allah ya yi nassi akan cewa ita al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya gadar musu da littafin Allah, al'umma ce wadda yake Allah ya zaɓe ta. Alladhina istafaina, waɗanda muka zaɓa, wato zaɓaɓɓu ne, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa Allah ya duba zukatan bayi sai ya ga zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafifitan zukatan bayi baki ɗaya, sai ya zaɓe su domin su zamanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka zaɓi ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma wannan al'umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne wato mafi alherin al'ummomi da aka fitar da su ga mutane. Kuma kamar yadda Allah ta'ala ya ce a ƙarshen suratul Hajj, wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum, ku yi ƙoƙarin yin jihadi yadda ya cancanta a yi ƙoƙari wajen ɗaukaka kalmar Allah. Huwa jitabakum, shi Allah shine ya zaɓe ku. Kun ga wannan nassi ne akan cewa Allah shi ya zaɓi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu gode ma Allah da ya sa mu cikin wannan al'umma. To sannan kuma Allah ya faɗi cewa ita wannan al'umma ba duk bai ɗaya suke ba, sun kasu kashi uku. Kashi na farko, masu zaluntar kawukansu. Masu zaluntar kawukansu su ne waɗanda suke takasiri, suke takaitawa wajen aikata waɗansu wajibai, kuma suke aikata waɗansu ayyukan saɓo. Domin zaluntar kai, zalunci iri biyu ne. Akwai zalunci alal itlaq, zalunci wanda yake ga baki ɗaya ba shi da wani ƙaidi, ba ƙayyade shi da wani abu ba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai, su ne da zaluncin shirka, waɗannan su ne mushrikai. To ba su ake magana ba a nan. Zalimun li nafsihi, mai cutar kansa, wannan ibara ce yawanci da take zuwa a janibin muminai, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah, waɗanda in suka aikata alfasha ko suka cuci kawukansu. Mutum in ya saɓo ya cuci kansa, don saboda ya bijirar da kansa ga aƙibar saɓo, wadda aƙibar saɓo takan zo ta hanyar haddi da za a yi ma mutum, kamar haddin zina, haddin sata, haddin shan giya, haddin ƙazafi. Duk wannan mutum ya cuci kansa don ya bijirar da kansa da a yi masa inti, a yi masa uquba. Akwai kuma cutar kai da mutum yake yi yayin da ya saɓo ta hanyar aƙibar da za ta biyo masa na saɓo, na haramta arziki, na ɗebewar barka albarka a rayuwa, na wato sanya ƙiyayya a cikin zukatan bayi, da sanya duhun fuska, da sanya ƙunci da damuwa. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da ke zuwa biyo bayan sabo. To duk wannan zaluntar kai ne, mutum ya cuci kansa, domin da bai yi wannan ba zai zamanto cikin lafiya, cikin aminci. To daga cikinsu akwai masu cutar kawukansu, masu zaluntar kansu, wato su ma 'yan al'ummar Annabi ne, su ma Allah ya zaɓe su. Saboda haka dan Allah ya zaɓe su, wannan bai hana su saɓo ba. An fara da ku duba ku gani, su aka fara ambato, su aka fara ambato dan a nuna musu, dan a nuna kan cewar wato akwai fata a gare su, cewa ba wato ba kashi na farko kenan. Kashi na biyu, wa minhum muqtasid, akwai wanda suke tsaka-tsaki, su ne sun aikata wajibai, sun bar ayyukan haramu, amma ba su isa matuƙa ba wajen ayyuka na mustahabbai da yawaita ayyukan nafilfili na alkhairi da rige-rige wajen aikata alkhairi yanda za su riga kowa zuwa wannan, su takasiri ba. Su ne al-muqtasid, wanda ya in aka ya kiyaye wajibai, ya kuma nisanci ayyukan haramu. Wa min, to kashi na biyu kenan. Wa minhum sabiqun bil khairat, daga cikin su akwai masu tsere wa kowa da aikata ayyukan alkhairi, sun girara kowa wajen aikata ayyukan alkhairi. Wannan sun yi ne bi iznillah, da izinin Allah, wato ba da ƙarfin su ba ne, da izinin Allah, bi ma'ana da sauƙaƙewar Allah. To duk waɗannan 'yan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kamar yadda ya zo a hadithin Abu Sa'id al-Khudri a cikin Tirmidhi, ya ce wa kulluhum bi manzilatin wahida wa kulluhum fil janna.
Dukkaninsu matsayinsu ɗaya, ma'ana ranar tashin alkiyama duk suna aljanna. Hadisin Abu Darda ya zo, duk da yake akwai inqita'i a kansa, amma yana da shawahid daga hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, sai ya ce waɗannan wanda yake as-sabiq bil khairat, waɗanda suke masu tserewa da ayyukan alkhairi, su ne wanda za su shiga aljanna bila hisabin wala azab, ba hisabi ba azaba, ba hisabi ba azaba. Wannan su ne masu tserewa kowa wajen aikata alkhairi. Amin. Akwai wanda kuma ya ce al-muqtasid kuma su ne waɗanda za a yi musu hisaban yasira, za a yi musu hisabi mai sauƙi. Sannan az-zalimu li nafsihi su ne wanda ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam zai riske su. Shine wanda yake cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, ceto na ga masu aikata kaba'ir ne daga al'ummata. Bi ma'ana su ne wanda za a tsare su har sai tukuna ceton masu ceto ya riske su, ko ceton annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ceton salihan bayi, ceton malamai, ceton shuhada, ceton ‘ya'ya ƙananan ‘ya'ya, mutum ya haifi ‘ya'ya ƙanana, ceton yaran ‘ya'yanka da suka haddace Alƙur'ani, duk waɗannan suna daga cikin sabubban ceto. Saboda haka an datse su tukuna har sai wannan ceto ya riske su, sannan ceton mala'iku, sannan kuma ceton Allah jalla wa'ala shi da kansa zai yi, ya ce annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, to saurani ubangijin talikai. Sannan Allah ya fitar da duk wanda yake da koda mithqala zarratin ne na imani na cewa la ilaha illallah sau ɗaya a cikin zuciyarsu daga cikin wutar jahannama. To dukkaninsu dai suna aljanna, sai dai a bisa martaba martaba suke. To wannan hadisi ya nuna shine nassi akan cewar waɗannan da aka ambata azzalimu li nafsihi yan dan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, dan aljanna ne. Ba yadda waɗansu masu tafsiri suke ce mazalimun li nafsihi shine kafiri, kuma suka ɗauki in shi kafiri, in zalimun li nafsihi kafiri ne, ta yaya za a yi a zamanto yana cikin waɗanda aka ba su gadon littafi? Ba zai zamanto cikin wanda aka ba su gadon littafi ba. Kuma abin da yake nuna kan cewa waɗannan muminai ne, ba babu kafiri a cikinsu, shine ayar da ta biyo baya, wallazina kafaru lahum naru jahannam. Sai aka faɗi hukuncinsu. Wannan duk hukuncin wanda suka yi imani ne, wanda suke mumine. Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Wannan fifiko da zaɓi na Allah da kuma bayar da kyautar littafi, ilimin littafi, shine falala mai girma. A cikin wannan akwai ishara akan wato muhimmancin ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai magadan annabawa ne. Annabawa ba su bayar da gadon zinare da ba su bar gadon zinare da azurfa ba, sun bar gadon ilimi ne. Wanda ya riƙe shi ya yi riko da wato rabo cikakke. To malamai su ne suka ci gadon ilimin littafi. To Allah ya kira wannan gadon alfadlul kabir. Alfadl shine ƙarin alkhairi, wato wannan shine ƙarin alheri mai girma. Duk wani alheri mai girma da kake nema babu shi in ka samu wannan. Shine zaɓin Allah da kuma bayar da gadon ilimin littafin Allah. Don haka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi damar ya tashi ya zage dantse ya nemi ilimin littafin Allah, to kada ya sake, kada ya nawa, domin Allah ya kira shi cewa zalika huwal fadlul kabir. Sai ma da ake takidinsa da huwa, wannan shine haƙiƙanin falala mai girma, babu wata falala mai girma ba shi ba. Dan shine wannan abin da wannan uslubin yake nufi kenan a Larabci, da aka ce zalika huwal fadlul kabir, wannan shine haƙiƙanin falala mai girma da babu wata falala mai girma in ba ita ba. Ka haɗa at-tawkid wal qasr al haqiqi kamar yanda yake. To sannan Allah ya fassara wannan falala mai girma da cewa jannatu adn, aljannatan dawwama, yadkhulunaha, da za su shige ta, da za su shiga aljannatan. Wato su waɗannan kaso guda uku za su shiga waɗannan aljannatai, yuhallawna fiha, ana yi musu ado a cikin aljannatan, min asawir, Da wato awarwaro, abin hannu, awarwaro min zahabin na zinare, wa lu'lu'a, da lu'lu'u, shine irin ita wato duwatsu masu tsada, a diamond kenan, da irin wanda ake ɗaukowa a cikin teku. Wa libasuhum fiha harir, kuma tufafinsu a cikin waɗannan aljannatai harir, alhariri ne. Wa libasuhum fiha harir, wa libasuhum fiha harir. Wannan takaddar ta ɗauke a cikin tafsirin Shehu Abdullahi. Wa libasuhum fiha harir, kuma wato tufafinsu na alharini ne. Wannan Allah ya bayyana ma'anar wannan falala ta mai girma, wadda shine sakamakon wannan falala mai girma ta haɗa falalar duniya, falala a duniya, Allah ya ba su falala a duniya, sannan kuma ga falala mai cikewa, ita ce babu da babu kamata, ita ce aljanna, domin ita ce ni'imar da babu kamata, kuma ita ce kyautar da babu kamata, babu wani abu wanda ya sama da ita. Kuma ku duba a cikin falalar aljanna, abinda Allah ta'ala ya keɓe da ambato shine ado. Yuhallawna fiha, ane musu ado a cikinta. Ane musu ado a cikinta. Dan adam yana son ado, shi yasa ranar Idi aka kira ta yawmuz zina, ranar ado. Dan adam yana so ya ado, mutum ba yana so ya ado, mace da namiji. Ita kuma mace dama gabaki ɗaya a cikin ado aka tashe ta, to hatta namiji shi ma yana son ado. To 'yan aljanna haka za su kasance, ane musu ado, ana yi musu ado yayin da za su suke cikinta, sai ya zamanto kullum kamar ranar Idi ne. Kasan ɗaya daga cikin abin da ya sa ake farin cikin ranar Idi saboda ana sababbin kaya. Tun yara suna ƙanana, tun yara suna ƙanana a tace ku tashi yau take sallah, wato yau ne wato zai sa wannan kayan idin nasa. To 'yan aljanna adon da ake musu yana daga cikin tamamin cikar ni'imarsu, shi yasa ma Allah ya keɓance wannan ni'imar da ambato. Ana yi musu ado da wato awarwaro, su ne abin hannu na zinari. Kun ga shi yasa yanzu hatta maza sai ka ga ana ado da agogo, agogo mai tsadar gaske, wanda har na zinari, na diamond, duk gashi nan duk ana yi, saboda abu ne wanda Allah ya shi ya halicce mu, shi ya san abin da ranmu yake so, shi ya san abin da zai faranta ma ranmu. Shi ya sa addinin shirka ya zamanto addinin ƙarya, da suka ce wai idan za a yi ɗawafi sai a yi ɗawafi tsirara, sai a yi ɗawafi tsirara. Daga jin wannan kasan ba addini ba ne. Shi yasa aka ce inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Kuma Allah ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, ya ku ƴan adam ku riƙi adonku, ku yi ado yayin da duk za ku je wajen sujada, wajen bauta. Mutum ya yi ado. To aljanna, ni'imar aljanna tana cika da ado, kuma adon sai aka keɓance da ambaton wato al'asawir, wanda sarakuna a da haka suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma Suraqata bin Malik albishir cewa zai sa awarwaran sarkin Farisa, zai sa awarwaransa. Kuma da aka ci ƙasar Farisa aka kwaso su a cikin ganima, Sayyidina Umar ya bashi ce ka sa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka bishara, kuma ya sa ɗin. Kuma ya ce wa libasuhum fiha harir, tufafinsu na alharir, alharini, silk, siliki, saboda yana daga cikin abin da ake takama da shi wajen sanya tufafi, wajen kyansa da alfarmarsa. To shi yasa kuma mu a cikin dan jarabawa ta zo daga Allah, tunda jarabawa tana rataya da abin da rai yake so ne, sai aka haramu, aka hana maza dan ai mana ibtila'i, dan ai mana jarabawa, a gani zamu ba Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki zinare da alharir ya ce waɗannan haramun ne ga mazan al'ummata, halal ne ga matan. Mu maza aka haramta mana. Saboda haka ka yi shat ta alharir ko a abin tsuke wuya, necktie ta alharir, ko safa ta alharir, ko jabba ta alharir, ko abin nan alkeba ta alharir, duk wannan haramun ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nasu ne a duniya, mu kuma namu ne a lahira.
Amma su mata, saboda yadda asalin ɗabi'ar su take, su kyan nan, adan nan a cikin asalin halittar su yake. Mace ko akwai mai ganinta ko babu mai ganinta, ba abin da take so irin ta yi ado. Ita kanta ta yi ado kawai, ta rinka kallon kanta, wannan cikar mata ko wato sifarta ce ta mace. Saboda haka aka halatta musu. To sannan Allah ta'ala ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan. Kuma suka halin kasancewarsu a cikin aljannan suna faɗa yayin da ake musu ado, sai su ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da baƙin ciki daga gare mu. Bi ma'ana ba za mu yi baƙin ciki ba, babu baƙin cikin gabaki ɗaya, ba wai da akwai sai kuma ya zo ya zamanto ba a samu ba. Duk da wannan ma'ana za ta iya tabbata saboda tashin hankalin ranar alkiyama, wannan baƙin cikin. To amma rana tashin alkiyaman ma ai muminai, Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, babban razani baya sa su baƙin ciki. Saboda haka ba su da baƙin cikin na tashin alkiyama. Don haka da suka ce azhaba anna alhazan, ya tafiyar da baƙin ciki daga gare mu, ai ga baki ɗaya ma ba mu san baƙin ciki ba a wannan rayuwa. Baƙin ciki ya rabu da muminai yayin da suka bar rayuwar duniya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Waɗanda suka yi imani da Allah, suka ce Ubangijinmu ne Allah, suka yi istiqama akan haka, mala'iku suna saukowa a gare su yayin mutuwar su kenan, suna cewa kada ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki. Kaga masu istiqama, su ce masu imani da istiqama, lokacin barin su duniya, lokacin nan suka rabu da baƙin ciki. Allah ka ba mu. Lokacin nan suka rabu da baƙin ciki, Allah ta khafu wala tahzanu. To za su gode ma Allah akan wannan yayin da kawar da baƙin cikin ya kai matuƙarsa, shine a cikin aljanna, yayin da ake musu wannan adon, halin kasancewarsu suna cewa dukkan yabo ya tabbata ga Allah da ya tafi da baƙin ciki daga gare mu. Alladhi azhaba anna alhazan la yamassu, alladhi azhaba anna alhazan, inna rabbana laghafurun shakur. Lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne, mai yawan godiya ne. Mai yawan gafara saboda sun tuno da abubuwan da suka yi, amma Allah ya yafe musu. Sun nemi aikin ba su gani ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Allah zai kusantar da bawa ya ce masa ka aikata kaza da kaza rana da kaza da kaza. Ya ce eh, haka ne ya Allah. Ya ce to a duniya na yi maka sutura ko? Ya ce eh Allah, ba wanda ya sani. To yau kuma na yafe maka. To sai su tuno da wannan, sai su lallai Ubangijinmu ghafur, mai yawan gafara ne, ya ce yana gafarar zunubai gabaki ɗaya, gashi ya yi mana. Shakur, mai godiya ne, mai godiya ne, ɗan kaɗan da muka yi. Wato za su ga irin girman sakamakon bai kai abin da suka yi ba, ɗan abin da suka yi kaɗan, amma su ga irin sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, sai su yi ma Allah yabo da wannan sifofi nasa guda biyu. Allazi ahallana darul muqama, wanda ya saukar da mu a gidan dawwama, gidan dawwama, gidan da wato ba a tunanin fita daga gare shi. Allazi ahallana daral muqamati la yamassuna fiha nasab, wato wata wahala ba za ta shafe mu a ciki ba. Babu wata wahala, ba tsanani, ba wahala, ba kai komo, ba zuwa ofis, ba zuwa kasuwa, ba a ce a sauna ka jira, kana yawo da fayil ana kana jiran a gani ko za a ganka ko ba za a ganka ba. Kusan shi yana daga cikin duk wahalhalun wannan zamani. To duk babu wata wahala. Wala yamassuna fiha lugub, kuma gajiya ba za ta shafe mu ba a cikinta. To babu wahala kuma babu gajiya. Saboda haka in ma an ce aka yi hutu, farauhun wa raihan wa jannatu na'im, wannan hutun ba hutu ne dan gajiya ba, domin babu gajiya a cikin aljanna. Wala yamassuna, la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. La alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi, wanda ya saukar da mu gidan dawwama daga falalarsa. Wato sun san cewa falalar Allah ce ta ba su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saddidu wa qaribu, ku yi ƙoƙarin yin daidai, ku kusanci Allah. Wa alamu, kuma ku sani, annahu lan yadkhula ahadukumul jannata bi amalihi, babu ɗayan ku da zai shiga aljanna saboda aikinsa. Suka ce wala anta ya rasulullah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahama daga gare shi da falala. To shine suke faɗan wannan min fadlihi, daga falalarsa.
Wato da falalar Allah ce, kyautar Allah ce ake shiga aljanna, ba cancanta ba. In cancanta ce, mutum bai cancanci wannan falala ba, bai cancanci wannan ni'ima ba. Saboda haka kyauta ce daga Allah a ta falala. Wannan saboda mutum kai tawalu, kada kai ijabi, kada ka zamanto kayi ujubu, kana ganin kai kayi ma Allah wani abu. Ka tsaya ka duba, ka ga irin waɗanda suka yi ayyuka. Kun ga yana daga cikin wannan tawali'u da kar ka ga kanka kai wani abu ne, maganar Aisha akan ayar thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, wanda Ibn Kathir ya kawo ta har ya ta'aliki akai. Aisha radiyallahu anha tace wanda yake masu tserewa da ayyukan alkhairi su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon da suka yi zamani da shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida akan cewa waɗannan wato mutanen kirki ne, ya yi musu shaida da kan cewa sun cika alkawarin Allah. To waɗannan su ne sabiqun bil khairat. Yace tace kuma al muqtasid su ne sauran sahabbai da suka bi tafarkin waɗancan waɗanda suke su ne as-sabiquna ɗin, wanda su ma sahabbai ne suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suka lizinci tafarkin su. Wa minhum zalimun li nafsihi kwa tace kaman ni da ku, inji Aisha, tace kaman ni da ku. Ta fitar da kanta daga cikin as-sabiqun, ta fitar da kanta daga cikin al-muqtasidun, ta sa kanta a cikin wanda suke cutar kawukansu. Ta ji Aisha fa, as-siddiqa bintu Siddiq, ga falalarta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu tharid ala sa'iri ta'am. Shine Ibn Kathir yace wannan yana daga cikin tawali'unta da karya zuciyarta, wato ta dakufar da zuciya, don zuciya tana so ta yi alfahari ta ce ita wani abu ne, wa illa ga falalarta, kuma tana daga cikin, tunda matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a cikin aljanna, saboda haka tana tare da shi. Wanda kuke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ƙarshen sabiquna kenan. To amma ta yi haka ne don tawali'u. Saboda haka mu kula da irin wannan, mutum ka daina jiji da kanka, ba za ka burge Allah ba. Kai tunanin waɗanda suka bauta ma Allah, wanda akwai wanda suka bauta masa da haƙuri kawai, akwai wanda suka bauta masa da godiya gare shi, akwai wanda suka bauta masa da wahalar jiki, akwai wanda suka ɗauka, suka ɗaura sirri, suka yi shekaru aru-aru suna jihadi domin taimakon addinin Allah, kamar yadda ya zo a hadisin ba mu Lailatul Qadr da aka yi. Saboda haka dan kai ka ɗan samu koyaushe kana zuwa masallaci ka yi ni ka kwana, sai ka ɗauka kan cewa kai ka yi ma Allah wani abu, har ka rinka ganin kan cewa kai kai ne. Kada ka taɓa ɗaukan kan cewa kai wani abu. Ka ga dai 'yan aljannan abin da za su faɗa, allazi ahallana darul muqamati min fadli, ya saukar da mu a gidan dawwama daga falalarsa. Falalar Allah ce, domin gashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yake faɗa. To bayan wannan shine wato ƙarshen bayani akan waɗanda suka amsa kiran wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu gargaɗi, suke amfana da gargaɗinsa, suke amfana da gargaɗin da aka yi musu. Bayan an faɗi sifofinsu na ilimi da tsaye da sallah da ciyarwa a bayyane da a ɓoye, sannan kuma aka faɗi makomarsu. Bayan kuma an faɗi kashe-kashensu, sai kuma aka faɗi makomarsu da irin karamar da Allah Maɗaukakin sarki zai musu. To sai kuma aka ambaci waɗanda suke bisa akasinsu. Ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannam, waɗanda ko suka kafirta, wutar jahannama mai tabbata matabbaciya ce a gare su, ta tabbata a gare su. La yuqda alaihim fayamutu, ba a yin hukunci a kansu da mutuwa, fayamutu, bare su mutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba a sauƙaƙa musu daga azabarta. Wato ba a huta, ba mutuwa hutu ce ga wanda ke cikin tsanani, mutuwa hutu ce. To su ba a hukunta musu mutuwa, domin kamar yadda Allah ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, za a zo da mutuwa a yanka ta kamar sifar rago ranar tashin alkiyama.
Sannan ai kira a ce ahlul janna khuludun la maut, yan aljanna dawwama ba mutuwa. Ahlun nar, ahlan nar khuludun la maut, yan wuta dawwama ba mutuwa. Wana daula ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Suka kira suka ce ya maliku, Ubangijinka ya wato ya kashe mu, ya hukunci a kanmu da mutuwa. Sai ce innakum makithun, dawwama za ku yi a ciki. Allah ka kiyashe mu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sauƙaƙa musu daga azabarta ba, wato babu sauƙi a gare su a cikin azabar. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba, ku ɗanɗani kuɗar ku, ba za mu ƙare ku da komai ba sai azaba. Azabar ita ce kaɗai za ta ƙaru, amma sauƙi babu. To a cikin wannan akwai ishara ga cewa masu saƙo daga cikin mumine wanda za su shiga cikin wuta kafin ceto ya riske su ko gafara Allah da rahamarsa ta riske su, a fitar da su a kai su aljanna, su ana musu sauƙi daga azabarta. Domin su waɗannan su ne wala yukhaffafu anhum min azabiha. Mafhumin cewa su muminai wutarsu ana yi musu sauƙi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa daga cikin waɗanda cetonsa ya riske su aka ba su sauƙin azaba akwai baffansa Abu Talib, an yi masa sauƙi daga azabar wuta. Allah ka kiyashe mu da wuta. Wa hum yastarikhuna fiha, suna kururuwa a cikin wuta. Wa hum yastarikhuna fiha, suna kururuwa a cikin ta. Rabbana akhrijna, Allah ya Ubangijinmu ka fitar da mu, na'mal saliha, zami aiki nagari, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin aikin da muka kasance muna aikatawa ba. To lahira kenan, hakika ta bayyana, ya bayyana kan cewar sun san abin da suka yi ba na kirki ba ne. Yanzu kuma sun san abin da yake na kirki din, kamar yadda kowa zuciyarsa ta san daidai ta san ba daidai ba. Kowa ya san daidai ya san ba daidai ba. Amma a nan duniya kana da ikon kai ba daidai ba, a lahira baka isa ba. Lahirar a lokacin nan daidan ya hakika ta bayyana a gare su, saboda haka suke cewa ya Ubangijinmu, suna kira gare shi, ka fitar da mu daga cikinta, za mu aikata aiki na gari ba irin wanda muka kasance muna aikatawa ba. To shine sai a yi musu jawabi, ghairal ladhi kunna na'mal aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Sai a ce musu shin ba mu rayar da ku ba gwargwadon rayuwar da wanda zai wa'aztu ya wa'aztu? Aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Abinda za a ce musu kenan. Ai wato mun rayar da ku rayuwa a duniya wadda ta isa ta sanya dukkan mai jin mai gargaduwa ya gargadu. Bi ma'ana wanda duk Allah ya bashi rayuwa, rayuwa kanta wa'azi ce za ta zamanto a gare shi da zai samu ya ji gargaɗi. To wannan ishara ne ga cewar akwai lokaci na shekaru da za su sanya a yankewa mutum hanzari, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga hadisin Abi Huraira, duk wanda Allah ya rayar da shi shekara 60 to faqad a'azara ilai, Allah ya yanke masa hanzari. Ma'ana in dai mutum zai tuba ya shekara 60 to ya kamata a ce ya tuba, ya wajaba a ce ya tuba. In yayi shekara 60 bai tuba ba to fa Allah ya yanke masa hanzari. Ba shi da wani hanzarin cewa ai zai gyaru, ai zai gyaru. In bai hankali ba ƙarshen ta haka zai mutu, wal iyadu billah. Wannan ba wai ana cewa an rufe ƙofar tuba ga wanda ya fice shekara 60 ba. A'a, ƙofar tuba ba a rufe ta sai mutum ya zo gargara. Dan shekara 60 ma yana tuba, kai dan 70 ma yana tuba. Amma dai duk wanda ya shekara 60 bai kintsu ba, bai tuba zuwa ga Allah ba, to ya kuka da kansa, ya kuka da kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rayuwar 'yan al'ummata ma baina 60 wa 70, 60 da 70, wa qalla man yatajawaz dhalik, kaɗan ne wanda suke ƙetare 70 har su kai 80. To saboda haka wanda ya kai wannan ya kai abin da ake ce ma, kun san ana gudu ɗin nan na kewaye, abin da ake ce ma last lap, wato kwana ta ƙarshe, wanda daga nan ne shikenan dan ba, wato wanda ya gaba ya gaba, wanda ya baya sai labari. To wannan in ka zo ƙarshen na rayuwar naka su ne daga ka kai shekara 60.
Waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku, shine manzo. Saboda haka Allah ya ba ma mutum abin da zai yanke masa hanzari ta fuska biyu. Shekaru su kansu wa'azi ne, sannan kuma da mai gargaɗi shine manzo, ya riga ya zo. To manzo tun da ya riga ya zo, saƙonsa na tare da mu. Wato karanta alƙur'ani da sunna wato hujja ne da zai sanya ka ka samu uzuri, ka samu yankewar hanzari a wajen Allah. Sai Allah ta'ala ya ce to bayan an faɗa musu wannan, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir, Allah ta'ala sai ya ce fadhuqu, sai a ce musu ku ɗanɗana kuɗarku, ku ɗanɗana kuɗarku, wato ku ɗanɗana azabar da kuka cancance ta. Tunda ya lokaci duk wanda ya nadama ai ya san cewar ya aikata ba daidai ba, ya aikata ba daidai ba. Saboda haka abin da yake samu sakamako ne. Ba mu fassara kadhalika najzi kulla kafur ba ko? Eh. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Yayin da Allah ya faɗi sakamakon su ya ce kadhalika, kamar haka inda muke gane wannan azaba gare su, azabar da yake mutuwa ba ta sauƙi, wato babu mutuwa a cikinta, babu sauƙi kuma a cikinta, kamar haka muke saka ma dukkan mai kafirci, dukkan kafiri haka Allah yake masa sakamako. To sannan kuma nan Allah ta'ala ya ce fadhuqu, ku ɗanɗana kuɗarku, ku ɗanɗana azabar da sakamakon ayyukanku su suka kai ku zuwa gare ta. Famalil zalimin min nasir, babu wani mai taimako ga azzalimai, babu wani mai taimako ga azzalimai. Sun zamanto azzalimai saboda sun cuci kansu, sun cuci kansu, sun kai kansu cikin azaba. To babu mai taimako a gare su. Mai taimako a nan ana nufin mai ije azaba, wanda zai ce a'a, ku waɗannan ba za a yi muku ba, in ma ta hanyar bayan, in ma ta hanyar alfarma, wa in ma ta hanyar ƙarfinsa. To wa yake da ƙarfi da zai zo ya fuskanci mala'iku ya ce wannan kar a yi masa, ko wannan na tsare shi? Allah ya ce fa malil zalimin min nasir. To sannan Allah ta'ala ya ce inna Allah
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Allah ya ce inna Allah alimu ghaibi samawati wal ard. Allah shine masanin abin da ya ɓuya a cikin sammai da ƙasa. Duk abin da yake ba wanda ya san shi, ya ɓuya ba wanda ya san shi, to Allah shine masaninsa. Wato sammai da ƙasa cike suke da ghaib, abin da yake ya ɓuya a cikin sanin mutum. Kuna gani dai duk wanda yake bibiyan irin abubuwan da wato telescope suke hangowa, da irin abubuwan da ake tura kumbobi, da irin halittu da suke cikin halittar Allah na sama, za ku san wato sama cike take da rai. Yanzu wa ya san hakikanin black hole? Halitta ce daga cikin halittun Allah wanda ba wanda ya taɓa ganin sa, babu haske ma balle a gan shi. Kawai ana wato alama ake gani cewa akwai shi, saboda haske idan ya zo ta kusa da shi, in akwai tauraruwa da take can nesa, haskenta in ya taho sai a ga hasken nan yayi kwana. Ƙarfinsa shine ya kama, ya sa hasken yayi kwana. Wannan kawai shine zai nuna maka cewa akwai wani abu mai tsananin ƙarfi a wajen. Menene wannan? Tabaran hangen nesa ba zai gan shi ba tunda babu haske, haɗiye haske yake yi, haɗiye haske yake yi. Saboda haka tabaro ba zai, ai ka san haske sai idan tukuna, idan wato za ka ga abu idan aka samu abin da zai haskaka shi. To shi haske in ya zo haɗiye shi yake, saboda haka ba za a gan shi ba. To waye san wannan? Waye san menene wannan? Waye san abin da yake faruwa a nan? Yanzu wannan tauraruwar da take gaba da mu kaɗan, Mirrikh, Mars, da aka tura kumbo ɗin nan yake aka samu yana yawo, ana gani wai ko za a samu ruwa a ciki, Ko menene? Shekaru aru aru, shekaru da yawa an tura, ba a san menene a cikin wajen nan ba. Menene a wajen nan? Akwai halitta, akwai ruwa, akwai tsiro, menene wannan? Kuma fa kawai ɗaya ne cikin biliyoyin halittun Allah na sama. To saboda haka ba wanda ya san gaibun sammai da ƙasa sai Allah. Shi yasa nan ya zamanto da uslubin ƙasa. Inna Allah, Allah shine kadai mai sanin gaibun sammai da ƙasa. Kuma duk wanda zai karanta ilimin falaki da ilimin sauran halittu na Allah, wannan abin da zai tabbatar kenan. Innahu alimun bi dhati sudur, shine masani da abin da ke cikin kiraza da abin da zukata suka ɓoye. Kana zaune tare da mutum, yana ta tunani, yana ta tunani, baka da idea me yake tunani a kanka, amma Allah ya sani. Allah ya san abin da ke cikin zukata. Huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ard, shine ya sanya ku mamaya a cikin ƙasa, wato ku zo ku maye waɗansu bayan sun yi zamani sun tafi. Al'umma sun yi zamani sun tafi, ku kuma ku zo daga baya. Mu mun zo bayan al'ummar da suka gabace mu, wanda suka yi zamani suka yi mulki da irin su Sardauna, da irin su Tafawa Balewa, da irin su Ironsi, da irin su wane ne. Aka zo aka samu sabon zubi, su ma waɗannan haka za su zo su tafi, sai waɗansu su taso su zo. Haka nan Allah zai, haka nan ake ta yi. Shine ya sanya mu mu zamanto haka. To Allah ya ce faman kafara, wanda duk ya kafirta, fa alaihi kufruhu, kafircinsa a kansa yake, domin wannan ba zai cuci kowa ba in ba kansa ba. Wannan ba zai hana Allah ya ci gaba da tsarinsa ba. Wannan ba zai hana ruwan sama ya sauko ba. Wannan ba zai hana tsarin Allah ya tafi ba. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Kafirai kafircin su baya karan su da komai illa kiyayya, wato za su sami kiyayyar Allah. Allah zai ƙi su, kuma wanda duk Allah ya ƙi shi to za su sami kiyayya a cikin zukatan bayi. Haka za a yi ta tsine musu albarka, haka za su sami kiyayya a cikin zukatan bayi saboda sun sami kiyayyar Allah. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kafirai kafircin su ba zai kare su da komai ba sai taɓewa. Babu wanda wato kafirci ya amfane shi, ya tinƙaho da kan cewa kafircinsa ya ba shi sa'ada, bal zai tabbata ranar tashin alkiyama cewar wannan kafircin shine kai su zuwa ga taɓewa, kamar yanda imani ya kasance shine abinda wato yake kawo sa'ada, arziki da wadata. Allah, muna roƙonka ka tsirar da mu daga kafirci da halin kafirai. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Akwai ɗan uwa Alhaji Ladiyo, Allah ya masa rasuwa jiya, Allah ya gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Jinya da yayi, Allah ka sa ta zamanto kafara a gare shi. Akwai ɗan uwanmu wanda yake zuwa wannan majalisi, Alhaji Garba, ma'aikaci a airport, shi ma akwai ɗan uwansa Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Ɗan uwanmu wanda yake a kwance saboda rashin lafiyarsa, Alhaji Musa, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka tayar da kafaɗinsa. Akwai ɗan uwanmu Dr. Hamza Salisu, shi ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta masa. Akwai wani ɗan uwa wanda yake hidimta ma masallacin Alhaji Salisu Kabara a cikin Kawo, mai hidima ga wannan masallaci sama da shekara 20, Allah shi ma Allah ya masa rasuwa yau da safe, Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka haskaka masa kabarinsa. Allah, albarkar hidimar da yake ma masallaci, kamar yadda ka haskaka kabarin wannan mata da take hidima ga masallaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ka haskaka masa kabarinsa, Allah ka karɓi ayyukansa, Allah ka yafe masa zunubansa, Allah ka ɗaukaka darajarsa. Akwai masu neman addu'a akan bashi, muna roƙonka Allah ka biya musu.
Akwai masu neman dacewar karatu da suke nema, Allah muna roƙonka ka yassare musu. Waɗanda kuma suke matafiya, muna roƙonka Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Akwai wanda mahaifiyarsa ta rasu, ita ma ita yana neman addu'a, Allah ya gafarta mata. Waɗanda suke neman haihuwa, maza da mata, ƴan uwanmu, muna roƙonka Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka ba su zuriya mai albarka. Allah ka yassare musu. Allah muna roƙonka ka yaye tsananin da ke cikin wannan al'umma tamu. Allah ka ba mu dacewa da ka sanya mu a cikin wanda suka dace da tsayuwar daren Lailatul Qadr. Allah, abin da ya mana saura na wannan wata, Allah ka samu cikin samu cikakken rabo a cikin sa. Allah ka ba mu fiye da abin da kake ka ba mu a cikin abubuwan da suka kwanakin da suka gabata. Allah ka sa mu mun dace. Allah ka sa mu wani cikin waɗanda suka dace. Allah ka sa mu cikin waɗanda suka dace da falalarka. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka saukar mana rahama daga gare ka, rahama wadda za ka ba mu karama daga gare ka ta duniya da ta lahira, ka kuma ka amintar da mu daga dukkan abin ƙi, daga dukkan mummuna a duniya da lahira. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.